To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma sun buɗe taron koli a Abuja a ƙoƙarin da suke yi na yanke shawarar ko su yi amfani da ƙarfin soja ko diplomasiyya da nufin mayar da Nijar kan tsarin dimokuraɗiyya bayan juyin mulkin watan Yuli. Mako 2 kenan da dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa suka hamɓarar da Bazoum Muhammad daga kan mulki tare da tsare shi a wani al'amarin juyin mulkin soji na baya-bayan nan da ke ƙara yin naso a faɗin nahiyar Afirka. Taron dai na zuwa ne bayan ƙarewar wa'adin da suka ɗeba wa sojojin da su miƙa, wato da suka yi juyin mulkin da suka wato da su miƙa mulki ga shugaban da suka hamɓarar ko kuma su fuskanci matakinsu na gaba. To kai tsaye daga fadar shugaban Najeriya inda ake wannan taro ina tare da wakilinmu Haruna Shehu Tangaza. Haruna, kamar wani hali ake ciki yanzu game da wannan taro?
To Imam, yanzu haka dai za a iya cewa ana kan tsara sanarwar ƙarshe da shugabannin za su karanto gaban manema labarai kafin a rufe wannan gagarumin taro. An fara wannan taron ne dai da misalin ƙarfe 11 agogon nan Abuja da jawabin buɗewa daga shi shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, wanda shine shugaban ƙungiyar ECOWAS. Daga nan kuma sai aka rufe ƙofa, aka buƙaci 'yan jarida da wasu waɗanda ba shugabannin ƙasashe ba ko kuma wakilan ƙungiyoyin ECOWAS da AU na su fice. To lokacin nan ne aka fara wannan taron gadan-gadan. Kuma a bisa jadawalin taron an tsara shi shugaban hukumar ECOWAS Umar Aliyu Ture zai gabatar da rahoto kan halin da Nijar take ciki daga lokacin da aka yi juyin mulki zuwa yanzu, da kuma ƙoƙarin da ita ƙungiyar ECOWAS ta yi na shiga tsakani, da ko an ci nasara ko ba a ci nasara ba. Haka ma tsohon shugaban Najeriya kana shugaban tawagar da ita ƙungiyar ECOWAS ta tura zuwa Nijar, wato General Abdulsalami Abubakar mai ritaya, shi ma zai gabatar da rahoton sa kan aikin da ita ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi masa da tawagarsa zuwa Nijar ɗin, kan irin abubuwan da ya gano da abubuwan da kuma ya cira da ma kila ko an sun tattauna da su shugabannin jin mulkin ko a'a. Haka ma a zaman an tsara shi babban hafsan tsaro na Najeriya zai gabatarwa ƙungiyar da rahoto kan ƙudurorin da suka cimma yayin taron su na hafsoshin tsaro na ƙasashen ƙungiyar ECOWAS wanda aka yi a makon jiya a Abuja. To daga nan ne kuma shugabannin na ƙungiyar ECOWAS za su yi tunanin matakin da za su ɗauka.
Haka. To shin menene makasudin kiran wannan taron, Haruna?
Eh, kamar yadda shi shugaban da ke karɓar bakuncin wannan taron, wato shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, ya faɗa a jawabinsa, ya ce taron na gaggawa ne kuma ɗoriya ce kan wanda aka yi kamar kwanaki 10 da suka wuce, domin a duba abin da za a yi, kasancewar duk matakan da aka ɗauka na diflomasiya da ma na saka takunkumai duk ba su sa aka cimma abin da ake buƙata ba, wato na sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar su warware wannan juyin mulki su mayar da gwamnatin dimokuraɗiyya da suka hambarar. Sai dai kuma ya ce kamar haka.
I'm confident that the second ECOWAS Extraordinary Summit today on the socio-political situation in Niger will be a defining moment in our journey towards a stronger,
Imam yake cewa yana fatan wannan taro na biyu kan halin da ake ciki a Nijar zai kasance wata wato muhimmiyar gaba ta samun ci gaba da kuma wato a wannan hali na cikika da ake ciki game da ita wato ƙasar Nijar. Sannan kuma zai ba da muhimmiyar dama ta sake yin nazari a tsanake kan irin cigaban da aka samu tun bayan taron su na ƙarshe, kuma ya ce ya zama dole a yi duba kan ƙoƙarin da aka yi na shiga tsakani, ko ya yi tasiri ko bai yi ba, kuma a gano inda aka samu cikas domin a yi gyara, a ɗauki matakan warware wannan matsala gaba ɗaya, Imam.
To Haruna, kamar su wane ne suke halarta wannan taro?
Imam, akwai shugabanni daban-daban daga ƙasashe daban-daban na ECOWAS, kamar shugaban Ghana na Akufo Addo, da shi shugaban ƙasar Gini Bissau, da shugaban Liberia, da shugaban Saliyo, da na dukkan ƙasashen Afirka da yamma in dai banda a ƙasashen nan da ke ƙarƙashin juyin mulki, wato Mali da Burkina Faso Da Guinea Conakry da kuma ita Nijar. Sai dai Nijar ta samu wakilcin ministan a cikin gida na gwamnatin Bazoum, wato Hassoumi Massaoudou.
To madalla Haruna.
Yana wakiltar shugaban Nijar a wannan taron. Har yanzu akwai wani abin mamaki, ƙasashen da ba su cikin ECOWAS ɗin irin su Burundi da Mauritania, su ma shugabanninsu sun zo suna halartar wannan taro, Imam.
To madalla Haruna Shehu Tangaza, wakilinmu kenan da ke fadar shugaban Najeriya inda ake gudanar da
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.